Waye? Matar waye? Matar waye? Matar waye? Matar wace ce ne? Ina ta nema matar wace ce? Ayya, ina ta tunani ko mata ta wai ba ita ce ba, ko kuma ni ne dai, ko akwai abin da ban gane ba. Menene ne? Ina ta binciken da bai kare ba. Matar waye ke ɗin? Matar waye?
Yanzu ke kina ganin za a iya soya da ke da ƙawarki Fati?
Haba gwarzon namiji. Da ni da Fati ai abu ɗaya ne. Kamar abu ɗaya ne da ni da ita, saboda haka za mu iya zama kishiya da kishiya da ni da ita, kuma mu zaman mu lafiya lau, babu abin da zai faru.
Matar waye?
Kawai ni abu ɗaya nake son ji daga gare ka.
Shi ne me?
Yanda son ka da ƙaunarka da kuma cikarka a matsayin cikakken namiji da kwarjininka suka kewaye zuciyata shine na kamu da son ka. Don Allah kai ma kana so na?
Raliya, kina da wata cika da duk wata mace take da shi, da kuma kyawawan halaye da kowane miji ya ganki zai ji na son ki.
Ka kawar da duk maganan sauran maza. Magana nake akan ni da kai, yanda na kamu da son ka kai ma kana so na?
Gaskiya ba zan ɓoye ki ba, ina son ki. Tun haɗo mu da ke muka da ke ta rana ta biyu na jikin shiga raina.
Gaske kake yi?
Really?
Wow! Ka faɗa min duk wata kalma da nake son ji daga gare ka. Babu abin da zan ce maka sai dai na ce godiya. Wannan shi ya tabbatar min kai gwarzon namiji ne.
Zauna ke yi, zan fara magana da ke.
Ina jin ka.
To ke wannan kallon naki eh san ka miki tambayoyin ma. Kin ga sai wani abu nake wanda ni ban ma san na yi ba.
Ai dama ba ni da buƙatar kai min kowace tambaya. Kaga idan na ƙura maka ido ka kasa min tambaya, wannan shi yake tabbatar da na ƙure ka.
Raliya, kafa ki halaka ni dan Allah. Kin gigita ni wallahi. Yarinya karama da kike dinga inda ke dattijo.
Ah.
Daga kin ga ba zan iya ba in ma na miki shanye.
A'a. Ka sha naka, ni ma zan sha nawa. Wannan ma idan na sha ya isa. Ɗauki ka sha lemo masu.
To yanzu na gode ƙwarai da gaske, sai mun yi waya.
Yawwa, ga Musa ne.
Malam Musa.
Yawwa, barka.
Kana lafiya?
Lafiya kalau. In she ko lafiya?
Eh, lafiya kalau. Muna neman goggo ne, ko ka san inda take?
Goggo? Ka to ai ni ma yanzu saurin da kaga ina yi shan gidan goggon zan je akan maganar yar taraliya.
Wai kana da alaka da Raliyan ne kai ma?
Yo ai ni ko nake da alaka da Raliya, ni ko abokin mijinta ne, haka ko muke da mijinta.
Abokin mijinta. To ai mu yanzu haka daga gidan goggon miki, an ce ba ta nan, mai gari na kan tudu ya zo ya tafi da ita.
A radun Allah ban san inda take ba gaskiya.
To duk da yanda ake ciki, duk abin da aka tattauna, da Allah kamar waya tun da kana da lambar wayata. Mu za mu shiga. So Malam Musa, sai an jima.
To ba da mu yalla. Eh, sai ka ji ni. Yawwa.
Kai, zo kai.
Eh.
Ni abun nan yana ban mamaki a radun Allah. Yanzu da ganin alamu wannan shi ma mijinta ne. Ita kanta yanzu bata isa ta irga ma adadin mazajenta ba. Kuma abun da zai baka ta kai shi ma ba ɗabi'ar ta ba shi koya mata akai.
Ni ma dai abin yana ɗaure min kai. Kuma ga dukkan alamu tana da mazaje da yawa. Kuma duk wanda ya aure ta ba burinsa su rabu ba. Kawai so yake a da masa da matarsa. Amma na rasa me take da shi wanda kowa yake so ya rayu da ita, ko wani abu ake samu ne a tattare da ita?
Yo Allah masani, ni dai ka ga bari na.
Matar waye? Matar waye?
Tumba. Ku tsaya! Waka, waƙa na ce. Waye ce ka tsallaka? Ba dai ka kama gani ba, tsaya to daidai nan. Sai in ci mutuncinka.
Matar waye?
Yarinya, duk da mun san abin da ke tafa da ke, ki sake gaya mana baki da baki.
Wato boka, ban zo gurin nan ba sai da aka bani cikakken labari a kanka. An tabbatar min duk abin da kai yana yiwa, shi yasa ma ake ce maka bokan boka. Shine na zo wurinka.
Yarinya! Buƙatar ki za ta biya tun da kika yi min kirari a daidai wannan lokaci da manyan dodanni suke zaune a wannan fada. Ki gaya min duk abin da kike da buƙata.
Wato boka, ina da saurayi, yana so na kuma nima ina son shi. To amma matsalar kafin soyayya ta da shi, saurayin ƙawata ne. Wannan shine damuwata.
Mallaka, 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 mallaka. Mallaka! Kina da buƙatar ki mallake shi, kuma za ki mallake shi, amma muna da sharaɗi. Sharaɗinmu shine za ki kwana a nan gun. Za mu yi miki wanka irin namu na dodanni, sannan za mu baki hayaƙi da magunguna na jiko wanda za ki tafi da shi. Kin amince?
Kana nufin?
Duk abin da nake nufi shine kike ganewa, kuma shine abin da nake nufi. Matsawar kina buƙata kuma kina neman biyan buƙatar ki, dole sai kin kwana tare da mu a nan. Kin ga, in zuciyarki tana da waswasi, ba ma aiki a matakin waswasi. Ki tafi, akwai waɗanda suke da buƙatar ganawa da ni. Ki kama gabanki.
Shikenan boka, na amince.
Kin amince? To ni ma na amince, kuma buƙatunki za su biya. Duk abin da kike da buƙata za ki samu biyan buƙata cikin hanzari. A tafi bayan tumfafiya, za a ga wani ɗaki mai duhu, amma za mu haskaka miki shi. Ki shiga ciki, can ciki. Duk abin da kika ji motsi, kada ki firgita, kada ki razana, mu ne. Kewaya bayan tumfafiya. Kewaya bayan tumfafiya.
Matar waye? Matar waye?
Ina Raliya ta shiga? Gashi har wajen ƙarfe 9 na dare yanzu. Anya kuwa lafiya? Anya kuwa Raliya ba cin amana ta take yi ba tare da Musa? In ba haka ba, ma wata sani a garin nan da ta kai har wannan lokacin bata dawo ba. Kai, gaskiya ba zan yadda ba.
Matar waye?
Ina za ki je ne da daddaren nan?
Mama, har yanzu fa Raliya bata dawo ba, ban san halin da take ciki ba. Zan je gurin sai da abincin da take siya ko tana can.
Amma gaskiya ta ya za ta je wurin abinci ta zauna? Ki gwada kiranta a waya mana.
Mama, wayarta baya tafiya tun ɗazu nake ta gwadawa.
To amma kin ga dare yayi, kar ki je ki zauna.
To.
Idan kika duba ta biki ganta ba, ki zo ki sanar mu sai in baza samari su duba ta.
To shikenan mama, bari in je.
To shikenan.
Matar waye? Matar waye? Matar waye? Matar waye?
Gaskiya na gaji.
Ban gane tafiya zaki ba. Ya zaki ki ce ba za ki kwana ba? Ki duba irin gwagwarmayar da muka yi ba. Kin manta fa tun azu ake ta gwagwarmaya, ake ta shige da fice domin a ga dukkanin bukatunki sun biya, sannan kuma aikin gabaki ɗaya, aiki gabaki ɗaya ya zo ƙarshe. Yanzu kawai dodanni muka miƙa kawai su sanar mana ga abin da kuma ki ce zaki tafi.
Gaskiya ni na gaji. Babu yanda za a yi duk lokacin da na ɗauka kuma ga dare na yi sannan a ce sai na wayi gari, ni ba zan kwana a nan ba.
Kwananki a nan kafi ne. Kwananki a nan tabbatar biyan bukatunki ne.
Ya zaki haka? So kike a yi min dariya? Dodanni suna ta me yasa zan kwana nan kuma na kwana ne saboda muradan biyan buƙatar ki, kuma sannan ni yanzu a idan dodanni ki kunyata ni, ki zubar min da mutunci. Duk wannan aikace aikace da ni ba na yi ba ne saboda ki. Duk abin da jijiyoyi duk sun amsa, duk dan bukatun ki su biya, kuma ni sai ki kunyata ni? To ban gaya miki, tunda kin ce tafiya zaki, duk abubuwan da muka yi tun daga farkon dare zuwa tsakiyar dare ya lalace, kuma buƙata ba za ta biya ba.
Kana so ka ce lallai lallai sai na kwana sannan bukatuna za su biya, haƙata ta cimma ruwa?
Eh, duk wannan birgimar da waye duk kin yi a banza. Amma in kika yadda za ki kwana da birgime birgime da iwe iwe da duk kika yi, dodanni suna firgita ki. Amma in kika yadda za ki kwana, iwon iwon ki bai tashi a banza ba. Birgime birgiman ki, ganin aljanu sun zo sun firgita ki, duk bai tashi a banza ba. Amma matsawar kika ƙi yadda ki kwana a nan, to duk abin da kika yi na ɗazun nan wallahi ya tashi a banza.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ke nan ba a kira mana la haula wala quwwata, babu ita a nan kun. Canza kalma kawai, ki ce za ki kwana. Ya ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, babu ita a nan gun. Ki saki jikinki kamar yadda kika saki jikinki a baya, ki mai da hankalinki a nan gun, ki mai da komai ba komai ba ne. Haba, ina yaban ki jarumta kuma da abin aski abin eh ki kwanta. Gashi nan na ban miki nan ma, kwanta ki huta tukunna.
Ayya, matar waye? Matar waye?
Wai ina yarinyar nan ta tsaya ne, ko bata samu shehun ba ne?
Matar wace ce ne?
Na cikin tashin hankali. Hai, ce yarinya ta zo baƙuwa.
Assalamu alaikum.
Amuwa alaikum salam.
Ina ta tunani ko mata ta wai ba.
Mama, gaskiya babu wani labari fa, duk na zagaya fa ba a samu labarin ta ba.
Yanzu ina shehu? Wa alaikum salam, yawa shehu. Lafiya lau shehu. Shehu, ina cikin tashin hankali. Shehu, ina cikin tashin hankali.
To me faru?
Yarinya ta zo baƙuwa ta ɓata.
Inna lillahi wa garin ya.
Ni wallahi jiya ko bacci ma ban yi ba, kasawa ne saboda tashin hankali da damuwa.
To Fati, ina kika ga bacci? Ina hankali ya kwanta balle a yi bacci? Shehu, dan Allah Shehu, ka je gidan rediyo ka sanar musu ko Allah zai sa su ganta.
Kwantar da hankalinki baba, insha Allah za a ganta.
To.
Kin ga Fati, tura masa hoto dan ya tura a wayoyinsu nan, dan Allah ka yada ko Allah zai sa kai.
Raliya! Raliya! Raliya, lafiya kuwa? Lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Raliya, lafiya kuwa? Ina Me ya faru?
Jama'a.
Me ya faru? Me ya same ki? Me ya same ki, Raliya? Ki mana bayani, me ya same ki?
Kalle ni, kalle ni.
Raliya.
Raliya. Kalle ni.
Na kika je?
Faruwa?
Daga zuwa gurin cin abincin nan ni tun da na ci ban ƙara gane ko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ma da Ina zan sani, muna nan.
Mama, to me ya same ta kenan?
Ita ma bata sani ba ballantana ni.
Inna lillahi, to mu shiga da ita ciki.
Allah mun gode Tun da kin dawo.
Sannu.
Sannu.
Allah ya kiyaye gaba.
Kina
Musalle. Ya ruga. Ya damuna.
Alhamdulillah. Kai, tsaya nan mana kawai yi magana. Ina jin ka.
Musalle, ka san me ke faruwa? Gyaɗaɗo akan yarinyar nan Raliya. Ya ɗauki ƙafa ya bi ta birni. An kama shi, an kai police, an kulle shi.
Gyaɗaɗon?
Gyaɗaɗon. Yanzu haka ba san halin da yake ciki ba.
Kai. Ni kam gaskiya ina tausaya Gyaɗaɗo halin da yake ciki.
Yanzu haka ya ƙara ɗaukar ƙafa, ya ɗauki ƙafa ya ƙara koma ya bi ta. Yanzu ma ba sani ba ko kulle ya ƙare shiru, yanzu bai dawo ba.
Yana son Raliya, kuma in mutum yana son abu babu ya ta duk abin da za a gaya masa akan ta ba zai ji ba, ba zai yadda ba.
Haka ne Musa.
Amma abin a tausaya masa ne, ka gani?
Haka ne.
Halin da Gyaɗaɗo yake ciki Bai kamata a tausaya a wannan ake tausaya masa ba. Dole a tausaya mai, sai dai addu'a kawai mu da shi.
To ka san me yake faruwa yanzu? Ita kanta gugu Haushi na take ji Gyaɗa Fazali.
Ina jin ka, Audi.
Ta ce ni nake zuwa nake ya maɗi da Gyaɗaɗo da Raliya cewa Gyaɗaɗo ya bi Raliya birni ya tafi gurinta.
To kai banda abinka, wannan kaka ta mu kowa ya san halin da Raliya suke ciki da Gyaɗaɗo.
Kowa ya san halin da ake ciki.
Ba wanda bai san halin da suke ciki ba.
To amma ta zo haushi na take ji, tana cewa ni nake zuwa nake ya maɗi, nake zuwa nake tallata su, an mai kaza, an mai kaza.
Kowa ya sani.
Na ce gugu ba ni bane. Gyaɗaɗo abokina ne, amini na ne.
Gaskiya.
Eh, ni da Gyaɗaɗo sai dai fatan alkhairi. Ni da Raliya sai dai fatan alkhairi.
Haka ne, kowa ya sani.
Dan me zan je in ya maɗi da su a cikin al'umma? In ce Gyaɗaɗo ya baɗi da ba.
Ba
Ai ba zai yi ba.
Gaskiya.
Ko ba haka bane?
Haka ne. To mu dai sai dai addu'a kawai za mu yi masa, ba wani abu sai dai addu'a. Allah ya kiyaye.
Haka, Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye. Amma ina tausaya gaskiya, ina tausaya masa.
Haka ne, abin tausayi ne.
Ina tausaya masa gida.
A abin tausayi ne.
Ina tausaya masa ni kan ma. Ina tausaya masa.
Sosai ma ku Musa abin tausayi ne. Amma abin akwai rara ciki.
Ba daɗi. Babu daɗi.
Wuce.
Ba daɗi. Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Yawa gogo, na zo na yi ta ta ƙare. Wato gogo, ina mai tabbatar miki wannan shine zuwa na na ƙarshe gidan nan. In ba haka ba wallahi gaba ɗaya zan sa a naɗe ku. A bani dukiyata ko kuma a danƙa min yarinyar nan na je na karɓi dukiyata da kaina. Ba zan lamunci wannan zariyar da nake in je in dawo in je in dawo.
Kai dakata da Allah ɗan rainin hankali. A nan me ya kare zai bi liman masallaci? Kawai dan ka gani mace ce? Ka zo ka ritsa ni a cikin gida kana gaya min maganganu? Dan kana takama kai ɗan sanda ne, to ko taken Najeriya ne kai, ai doka bata baka dama ka zo ka tarke ni kana gaya maganganu ba.
Ba maganar ritsa bane, ai da izinin ki na shigo gidan nan. Kuma ina mai tabbatar miki wannan shine zuwa na na ƙarshe. In ba haka ba da ke da ita gaba ɗaya za ku je ku shiga magargama wallahi.
Sanda ka bata kuɗi ka gani ko ka gaya min ko ka bani? Eh, da yanzu ka raina mun wayo, ka raina ajawali, zaka biyo ni har cikin gidana kana gaya mun magana.
Na faɗa miki fa wannan shine zuwa na na ƙarshe.
To bari in gaya maka, ko taken Najeriya ne kai ka kauce doka. Da me zan ji? Eh, ku bani ji da batan yata mana, sai wannan ya zo ya ce mun hon, wannan ya zo ya ce mun hi, na rasa ta inda zan kama.
Gane wannan ya ce miki wani kenan, ba ni kaɗai ne nake da irin matsalar nan ba kenan.
Abin da nake nufi baka gane ba. Ka san mutanen gari akwai gulma, abin da ba ruwanka kai Allah raga ka karɓe shi ka tsoma bakinka a ciki.
To ni
Gaje gani irin na mutane, wannan ya zo ya magana da mai wankakken baki da mai rubabban baki nake nufi.
To ni dai na faɗa miki iya wahalar da na sha a baya ta ishan. Ba zan sake wahalar da kaina ba. Don haka da ke da ita gaba ɗaya zan haɗa ku in kai ku magargama. In ya so in kuka ji matsa za ku fito min da dukiyata.
Ayo, dan ka kai magarkama menene? Annabawan Allah sun shiga. Annabi Yusuf shekarar sa nawa magarkama, kuma da suka fito duk ba ɗaukaka ce ta same su ba.
Da duk sanda na sake tako kafa gidan nan gaba ɗaya zan tattare ku in tafi da ku. Na faɗa miki.
A yanzu ma ni sai in bi ka. Billahi lazi, a wannan rayuwar da muke ciki ma mutum dan ya kai ka an kulle ka ai taimaka maka yi ka samu ka ci sau uku ko ba daɗi. Billahi lazi. Zo ka tafi da ni, in ka je a sa na a kwalaba, a je a sa akwata a rufe akwatin a jefa shi Bahar Maliya da mukullin a watsa shi ma ya tafi. Ka ji yaro da rainin hankali. La kai kafa da gaske yake yi fa, ina hauragiyar banza fa ya zo ya naɗe mu. Kai, ita ma na ya da ɗaukan magana take. San zuciya ɓacin zuciya, Allah ka shirye mu.
Sannu Raliya. Bari in ɗauko mana abinci mu ci. Amma fa dan Allah ki daure ki ci abinci na kan in kaki ki ci, dan na san halinki, kin ga baki da lafiya. Ki samu ki ji ƙarfi sosai a jikinki. Bari in ɗauko.
Matar waye? Matar waye?
Yawwa, to tashi. Bari in ɗauko ɗayan plate ɗin.
Matar waye? Matar waye? Matar waye? Ba amsa ba. Matar waye? Matar waye? Matar waye? Matar waye?
Matar wace ce ne? Ina ta nema matar wace ce. Ayya, ina ta tunani, ko mata ta wai ba ita ce ba, ko kuma ni ne dai, ko akwai abin da ban gane ba. Menene ne? Ina ta binciken da bai kare ba. Matar waye ke ɗin? Wace ce ne ke ɗin? Matar waye? Amsa min in ji ki, matar waye? Matar waye? Matar waye? Matar waye?